Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna So ko Zurfin Ciki. Na marubuciya Gentle Lady, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta ya danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kuka yake sahihan ba wai don asarar kuɗinsa da ya yi ba, ko ɗaya. Tausayin Salma ya ji ya kama shi, ya cuci 'yar mutane. Wane irin so ne bata nuna masa ba, amma shi bai saka mata da alkhairi ba sai mugunta. Ya zama dole ya je ya sanar da iyayensa sun rabu da Salma. Amma inna ya za ta ji idan ta samu wannan labari? Ba shakka Salma bata dace da ni ba. Salma ba ajina ba ce, Salma ta fi ƙarfina. Gashi ina nema in jefa rayuwarta a hatsari. Ya zama dole in koma wajen malam ya karya asirin da ya mata. Tun kafin rayuwarta ta lalace ta samu miji na gari mai tsoron Allah, ba irina ba. Ya ci gaba da kuka yana da na sanin abin da ya yi. Yana gama kukansa da sauri ya tashi ya ɗauko barasarsa ya tittili abarsa ya yi maƙil a nan tsakar ɗakin ya faɗi ya soma sumbatu. Yana cewa, "Nura, ka cuce ni, ka raba ni da masoyiyata abar alfaharina, mai ƙaunata, na rantse sai na kashe ka. Kai akan Salma ma zan iya kashe kowa har kaina. Ina son Salma, ba zan iya rabuwa da ita ba." Haka ya yi ta sambatu har ya yi bacci. Duk abin da Mansur yake yi a kunnen Habiba, ta cika ta yi fam. Lallai dole ta koma wajen malam kenan, har yanzu bai manta da Salma ba. Jakarta kawai ta haɗa ta ɗauki kuɗi da ki ɗin mota ta kama hanyar Katsina. Lallai so take a mantar da shi komai bayan ita ko iyayensa ba ta so ya tuna da su. Ta fi so su rayu su biyu a cikin duniyarsu. Salma kamar jiya da daddare haka baƙon al'amarin ya dawo mata, ta sake riskarta, na yau ma ya fi na jiya, don har buge-buge take yi. Umma ba su sani ba don ki ta sa ta kulle kanta a ɗaki. Washe gari Salma da za ta je sukul asibiti ta biya ta yi wa likita bayanin matsalarta. Dakta ta daɗe tana nazarin maganar sannan ta dubi Salma ta ce, "Kin taɓa yin aure ne?" Salma ta ce, "I, na yi aure gaskiya, amma yanzu ba na tare da mijin. Wani abu ne ya faru?" Ta yi magana tana zaro ido waje. Dakta ta yi murmushi ta ce, "Ba ki da komai Malama Salma, sai dai gaɓoɓin jikinki suna buƙatar ki ƙara aure ne kusa-kusa." Salma ta ce, "Na shiga uku, wannan wace irin cuta ce, dama akwai ta a duniya?" Babu ita Salma, asali ma ba cuta ba ce, halitta ce. Akan samu nau'in halittu kala-kala. Akwai mai rauni, akwai kuma wanda ba shi da rauni. To ke dai a halin yanzu dole kina buƙatar aure nan ko kusa. Salma ta yi saurin tarar numfashinta ta ce, "Dama to daga baya mutum yana samun yanayinsa, yana samun kansa a irin yanayi, dan da ai ba haka nake ba." Dakta ta ce, "Ai na faɗa miki halitta ce. Maybe a hakan aka haife ki baki ji hakan ba sai yanzu." Salma ta dafe kanta kamar za ta yi kuka ta ce, "Dakta, ba za ki gane ba ne. Wallahi ni ba ni da wannan cutar a jikina, ban taɓa jin hakan ba. Sai fa shekaran jiya na fara ji." Dakta ta ce, "I to, in dai haka ne to yi abincin da kike ci aka samu sauyi daga ciki, kina cin abin da zai tado miki da sha'awa ne. To sai ki kiyaye." Salma tuni hawaye sun cika mata ido ta ce, "To dakta, menene maganin wannan ciwon nawa? Ki taimaka min, wallahi ina cutuwa sosai." Ta nisa ta ce, "Salma, gaskiya babu maganin ta, hanyar da zaki bi kawai shine ki yi aure." Kamar ta soka wa Salma mashi har tashi tsaye ta ce, "Aure kuma? Gaskiya babu wannan magana a tsari na dakta." Likita ta ce, "To ba kya son magani kenan, wannan ita ce kaɗai hanyar ki ta samun sauƙi. Muddin ba aure kika yi ba to za ki ci gaba da jin irin haka." Salma ta ce, "Na shiga uku, yanzu ba ki da wani maganin da zan sha?" Gaskiya babu shi. Salma, auren nan dai shi ne mafita. Idan karatu kike na san aure ba zai hana ki karatu ba. Ki sanar da iyayenki, na san za su fuskance ki. Shiru Salma ta yi. Dakta ta ce, "Amma ki jarraba shan ruwan Lipton da lemon tsami, ta yi ki sami 'yar sa'ida." Salma ta yi mata godiya ta bar asibitin duk jikinta a sanyaye. Yau sukul ɗin ma kowa ya ganta ya san ba ta tare da walwala. Minal ta tambaye ta me yake damunta, cewa ta kanta ne yake mata ciwo. Yau da daddare Salma ta jarraba shan Lipton da lemon tsami amma a banza.
Sai gashi ta yi ta kyala amai. Wannan karon su Umma sun jiyo ta hankalinsu ya tashi, amma ce musu tai wai cikinta ne yake mata ciwo. Ta ya ma za ta faɗa musu ainihin abin da yake damunta? Ai abin da kunya. Kai a daddafa Salma ta ga Monday a ƙofar hall, ta hango Uncle Muhsin tana tafiya yana kallon ta har ta kai bakin hall ɗin. Har ta gota shi kaɗan ta dawo da baya ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Idan har da gaske kake kana so na, to ka tura iyayenka su samu mahaifina, amma ina so komai a yi shi cikin satin nan." Tana kaiwa ƙarshen maganarta ta wuce tana share ƙwallon da suka zubo mata. Don fa a gaskiya ba son shi take ba. Kawai dai za ta aure shi ne don kare kanta daga faɗawa aikata zina. Dan idan har hakan ta ci gaba da faruwa, ita kanta bata san me zai faru nan gaba ba. Muhsin bin bayan ta yi da kallo, murmushi kwance a fuskar shi, wai da gaske ne ko mafarki yake yi? Da gaske Salma za ta aure shi? Amma babu wanda ya kai shi jin daɗi a duniya. Ya san Salma ba son sa take yi ba, amma ba komai. Idan suka yi aure zai koyar da ita soyayyarsa. Ranar Salma ta sanar da Umma ta faɗa wa Alhaji Kabir. Da ta faɗa mai ya yi murna sosai kuma ya yi mata fatan alkhairi. Allah ya sa auren ya zama alkhairi a gare ki. Amin kawai Salma ta ce tana ƙwalla kamar dole. Umma ta ce lalle sai an sanar da Anwar. Ai tunda komai ya wuce ba zai ji haushin Mansur ba. Dama Allah bai yi za su yi dogon zama ba. Sai da iyayen Muhsin suka zo aka tsaida magana, aka sa rana sati ɗaya. Kuma a nan suka biya sadaki. Alhaji ya saka wa a binciko mishi halin yaron. Aka binciko mishi ba shi da mummunar shaida a kansa, kowa yabon halinsa yake yi. Alhaji ya kira Anwar ya sanar da shi komai har maganar auren da za ta yi, kuma ya ce ya kamata ya zo a yi ɗaurin auren da shi. Ko kwana ɗaya ne ya zo ya yi. Amma Anwar ya ce suna tsaka da karatu ne, idan ya zo zai iya samun matsala ga jarrabawarsa, amma zai zo daga baya. Haka suka yi sallama. Anwar ya rasa ina zai sa kansa. Haka Mansur ya wa Cutie, gashi kuma za ta yi wani auren ba shi za ta aura ba. Yana son Cutie, yana son ganinta, amma bai san abin da ya sa kwata-kwata baya son zuwa Najeriya ba, ya tsani ƙasar. Ko sunanta ya ji an ambata sai gaban shi ya faɗi. Allah ya rubuta ba zai taɓa auren Salma ba, shi kenan. Ya haƙura da Najeriya, ba zai sake zuwa ƙasar ba. Don muddin yana ganin Salma komai zai iya faruwa. Zainab da ta same shi a wannan yanayin fita ta yi, don har zuwa yanzu da suka saba da juna, Anwar bai sanar da ita labarin soyayyarsa ba. Duk ranar da yake cikin yanayin tuna abar begensa, tana ganewa, kuma ko ta rarrashe shi baya ji. Ƙarshe ma korarta yake yi. Ya koma kamar mai taɓin hankali. Tana ma kokwanto anya bai samu matsala a ƙwaƙwalwarsa ba kuwa. Dan ma yana da ƙwarin zuciya ne, amma da tuni ya kwanta jinya. Salma ganin za ta yi aure ya sa ta yanke shawarar sanar da Inna. Dan yanzu saura kwana 2 ɗaurin auren Salma. Ta matsi lokacin yayi, don gaskiya tana shan wahala kuma kullum abin ƙara gaba yake yi ba baya ba. Wayarta ta ɗauko bayan ta shirya ta ɗauki kiɗin motarta ta fito ta samu Umma ta faɗa mata za ta je gaida Inna ne. Umma ta ba ta kaya masu yawa ta ce ta kai mata kuma ta gaishe ta. Ta ce za ta ji. Haka ta fito ta shiga motarta ta ja zuwa unguwar su Mansur. Bakin ƙofa ta samu Inna ta fito tana ɗaure labulenta na ɗaki. Tana ganin ta ta saki fara'a ta ce, "Ki ce yau ke ce a gidan namu. Jiya jiya nake zancen ki da malam na ce shiru baki zo ba. Kwana 2 shi kuma na kira wayarsa bai ɗauka ba. Ina so in ji ko lafiya?" Salma ta ce, "Lafiya ƙalau Inna. Ina kuma za ki je na kamar shirin fita kika da rana tsaka haka?" "Wallahi gidan Malam Iro zan je barka, Balaraba ce ta haihu kuma gobe ne suna, shine nake so in ɗan leƙa. Kullum ina son zuwa, aiki baya bari na. Yanzu ma rufe ido kawai na." Salma ta ce, "To ki je ki dawo, ina jiran ki a ciki." "A'a Salma, a yi haka? Wallahi ba komai Inna, zan zauna." Inna ta ce to. Ta buɗe mata ƙofar ta ce, "Gashi kin yi sa'a akwai ɗan gidanki, ban jima da gama ɗumamansa ba, dan shi za mu ci da rana." Nan ta ɗauko wa Salma a Samira ta kawo mata ta ajiye, ta ce bari in je da sauri in dawo. Ta ɗauke kayan wanke-wanke, kayan wanki kuma ta kulle su a cikin wani zani.
Ta ajiye su ta soma gyaran gidan, sai da ta yi wa gidan tas ta yi wanke-wanke, sannan ta wanke jikinta ta ɗebo ɗumamen tuwonta ta hau ci. Har ta kusa cinyewa Inna ta shigo da sallama, tun bakin ƙofa ta gidan ya yi tas. Duk ranar da Salma ta zo gidan sai ta yi mata shara. Ita kam ta yi sa'ar suruka. Allah ya yi wa ɗanta baiwa da mata ta gari, amma shi iskancinsa ya kasa ganar da shi hakan. Kullum addu'ar ta Allah ya ba su ‘ya'ya na gari. Ta shigo da sallama ta amsa, ɗakin ta shiga tana cewa Salma, ke kan ba kya gajiya aiki ko a jikinki, duk wannan aiki ke kika yi? Salma tana dariya ta ce inna kenan. Ai jikin kowa yana son hutu, musamman ke ɗin nan, ya kamata a sama miki mai taya ki aiki ko da shara ce da wanke-wanke. Inna ta ce a'a, ni kan ba na so ‘yar nan. Ku dai da kuke ‘yan hutu ku ya kamata a ce kuna da ‘yan aiki. Amma ke har yanzu ba kya hutawa, ke kaɗai kike aikinki. Kwanaki fa na je gidan naki na samu ba kya nan, Mansur ya ce min kin je unguwa. Shiru Salma ta bata ce komai ba. Inna ganin yanayinta ya sa ta zauna ta dafa ta ta ce me ya faru ‘yata? Murmushi Salma ta yi ta riƙo hannun Inna ta ce Inna, kin san dai ƙaddara ko? To gaskiya in gaya miki ba ma tare da Mansur. Fiye da shekara ɗaya muka rabu. Ina zaune gidanmu ne, na kasa sanar da ke haka ne domin matsayinki a wajena da kuma wajensa. Na san hakan ba zai miki daɗi ba. Na yi tunanin shi ma zai sanar da ke, ashe bai faɗa miki ba. Sai ranar ya sanar da ni. Ban yi niyyar in sanar da ke ba, amma yanzu ya kamata na sanar da ke saboda jibi zan yi aure. Inna ba na so ki zargi Mansur a kan sakina da ya yi. Don ba shi da laifi, lokaci ne ya yi, kin san shi aure rayuwa ce da shi, da zarar lokacin mutuwarsa ya yi to dole a rabu. Allah ya riga da ya rubuta ba za mu daɗe inuwa ɗaya da shi ba. Inna tuni ta fashe da kuka ta zauna da ɓaza ƙasa ta dafe kanta ta ce kai ni a tuni. Wannan wane irin yaro na haifa? Nan ta sake fashewa da kuka har tana fyace majina. Salma ta ce inna dan girman Allah ki daina kukan nan, wallahi ba na jin daɗi. Ni fa ban faɗa miki dan ki yi kuka ba, kuma menene abun kuka? Inna ta sake sharɓe majina ta ce ‘yata, ba kuka nake yi ba, me zai sa ni kuka? Ni abin da nake wa tunani wallahi na san har abada ba zai taɓa samun mata kamar ki ba. Ita waccan ‘yar iskar da ya nane mata me take da shi? Dama dai an ce ɗan iska sai ‘yar iska. Sai su ƙarata can da shi da ita. Zai yi kuka ne a nan gaba lokacin da kukan ba zai mishi amfanin komai ba. Salma ta ce ki daina furta haka inna. Ɗanki ne fa, duk duniya ba ki da wanda ya kai shi. Inna ta ce haba Salma, ki ma bar wannan magana, ai ya riga da ya ɗaura aure da duniya, kuma ga shi gata ta ishe shi riga da wando har da hula. Salma ta ce inna, inna na Allah ki daina faɗar haka, kada ɓacin rai ya sa ki yi mishi baki ki aibata yaronki. Idan fa ya sake lalacewa ke ce ta farko da za ki kuka da shi. Ai tunda Mansur ya mallaki hankalin kansa nake kuka. Na tabbata da hawayen mutum suna ƙarewa da tuni na rasa hawayena wajen kukan baƙin cikin Mansur. Mansur shine shaye-shaye, Mansur shine ɓata 'ya'yan mutane. Wa ya sani ma ko har da sata yana yi? Don kuɗin nan da ya yi ina zargin ma anya na halak ne? Maganar Inna ta ba Salma dariya ta ce inna kuɗinsa na halak ne, yayana ne ya ba shi jari lokacin da za mu yi aure. Inna ta ce kaico kaico, yanzu wannan alkhairin yayanki ya yi masa amma ba shi da mutunci ya iya ɗaukar biro da takarda ya rubuta miki saki. Amma Allah ya isan ki Salma. Salma ta yi saurin rufe mata baki tana girgiza mata kai, sai kuma ta fashe da kuka. Sautin kukan har ya fi na Inna. Tuni Inna ta ruɗe ta koma rarrashinta. Cikin kuka Salma ta ce, ni ce na ja komai, ni ce da ban shigo rayuwar ɗanki ba, na san da haka bai faru ba, ki yafe min inna. Inna ta ce wallahi ba ki yi komai ba. Shigowa rayuwar Mansur kamar haske ne a gare shi, shi da bai gane hakan ba. Salma ta ce ta ya zai gane bayan kuma ke baki ganar da shi hakan ba? Ni fa bana ganin laifin Mansur kamar yadda nake ganin naki. Inna ta ce to ni kuma meye laifina? Na ga na yi iya ƙoƙari na wajen bashi tarbiyya, amma ya karkace ya bi abokai sun lalata shi. Salma ta share hawaye. Ta ce da yawa iyaye ne suke ɓata 'ya'yansu, amma daga baya kuma sai iyayen su dawo suna kuka yara sun lalace. Ita tarbiyya da kike gani a gida take samuwa inna.
Na tabbata lokacin da Mansur yake ƙarami baki koyar da shi illolin shaye-shaye ba. Haka zalika baki taɓa zauna kika yi mishi nasiha a cikin ruwan sanyi ba, ki nuna mishi illolin abin da yake aikatawa. Ki dubi misali kamar haka, duk yaron da ya tashi gidansu ya ji ana zagi ko kuma ya ji ana yi a waje, ya dawo gida ya yi iyaye ba su tsawatar masa ba, zai tashi yana furta zagi kamar ruwa. Kuma ko ina ne zai yi zaginsa baya jin ko ɗar a jikinsa, don shi gani yake kamar ba laifi yake ba. Dan ba a hana shi ba tun yana yaro, idan ya girma akwai wahala a iya tanƙwasa shi ya daina wannan zagin. Wasu suna ɗauka zagi kamar ba komai ba ne. Wasu garuruwan ma kamar ya zame musu al'ada, duk inda suka je aka ji suna zagi za ka ji an ce 'yan gari kaza ne, ai in dai wajen zagi ne sun ciri tuta. Kuma shi yaro babu ruwan shi, ya taso ya ga iyayensa ne suna yin. To duk abin da yaro ya ga iyaye suna yi shi ma shi zai yi, saboda yana ganin kamar abin arziki ne. To shi ya sa nake ganin tun farko inda an nuna yaro abubuwa a cikin ruwan sanyi da nasiha da kuma faɗa in ta kama, da zai fi ganewa. Inna ta share hawaye ta ce, Salma, na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Lallai sai yanzu na gane ni ce na ɓata yarona da hannuna, kamar abin da kika faɗa babu ƙarya a cikinsa. Ni kuma na ya samo asali ne akan zaƙewa da nuna masa soyayya fiye da komai. Ba na tsawatarwa Mansur, dan na daɗe kafin na samu haihuwa, sannan na same shi kuma tun daga shi ban sake samun haihuwa ba. Shi ya sa na ɗauki son duniya na ɗora masa, kuma kullum dare tsakiyarmu yake kwana. Har ya kai shekara 13 muna kwana ɗaki ɗaya da shi. Sai dai ni ban taɓa kawowa wai wata rana zai farka ya gan mu muna wani abun da mahaifinsa ba. Kuma babu yanda za mu yi ne, don a lokacin muna zaune gidan haya ne, ɗaki ɗaya ne da mu. Dole a ciki muke kwana. Ban taɓa kawowa da hannuna wajen lalacewar Mansur ba. Kuma magana ta gaskiya babu ruwana da lamarinsa. Ko ya je Islamiyya ban da masaniya. A lokacin da yana yaro da yakan je akai-akai, amma tun da ya fara girma sai ya watsar. Allonsa yana nan da tabaraka har ya disashe, idan na ce masa ya je makaranta ce mun yake yanzu an daina wannan yayin. Abokansa ma babu mai zuwa yanzu dan babu sa'ansa, shi kuma ba zai zauna tare da yara ba. Har yakan ce min, inna baki tilasta ni da na yi karatu lokacin da zai zauna a ƙwaƙwalwata ba, sai yanzu da abubuwan duniya suka gama cika ta, ko na je ba zan gane komai ba. Dariya nake na ce Allah ya shirye ka Mansur. Ni fa duk a barkwanci nake ɗaukan hakan. Ban san inda ya koyi shaye-shaye ba. Sai dai na wayi gari na gan shi yana yi, kuma a lokacin ne ya soma neman mata, babu kukan da ban yi a ɗaki ba. Salma, duk yarinyar da Mansur ya yi tarayya da ita da sunan zai aure ta, ƙarshe yaudarar ta yake yi ya lalata mata rayuwa. Daga ƙarshe ya ce ya fasa aurenta, ba ta yi mishi ba, ke ce kawai kika tsira daga makircinsa. A kan hakan muka baro unguwarmu muka dawo nan, ashe gwara can ɗin ma da nan ɗin, domin a nan ya sake haɗuwa da wasu abokanan banzan. Na yi na yi na raba su, to ɗan yau ba tare nake yawo da shi ba, ba na sanin inda suke haɗuwa. Maganar sallah kuwa sai da ya ga dama yake yi, in ya yi ta ma ba wani mai kyau yake tsayawa ya yi ba. Ko wankan tsarki bai iya ba, kar ma a zo maganar wani da nisa. Na yi na yi da shi ya zo malam ya dinga koya masa ya sauke, amma ya ce wanda ya yi ma ya ishe shi, Allah ya sa masa albarka. Zaman majalisar nan da suke ita ce ta sake gurɓata masa tunani. Allah ka yafe min, na zama sakaryar uwa. Ba ni kaɗai ba, da duk uwar da ta sake da tarbiyyar yaranta, Allah ka yafe mana. Ni na gane kuskure na a lokacin da ba shi da amfani. Ke da kuke da sauran lokaci ku gyara tun kafin ku yi kuka kamar yadda na ce Allah ya ƙara kare mana zuri'a daga faɗawa cikin da na sani. Na gode sosai Salma da wannan tunatarwa. Salma, zan kuma dage da addu'a Allah ya shiryar min shi. Ke kuma Allah ya ba ku zaman lafiya da mijinki, ya sa farin ciki a tsakaninku da soyayya mai ɗorewa. Salma ta ce amin, ta rungume Inna. Suka sake fashewa da kuka mai ban tausayi. Inna ce ta fara ta soma share hawayenta, ta fara rarrashin Salma, Ta ce, ai ba ke ce ya kamata ki kuka ba, kuka nawa ne 'yar nan. Na san na yi babban rashi don rabuwar ki da ɗana babban rashi ne wanda ba zai taɓa samun wacce za ta maye masa gurbi ba. Da kuna tare zan iya saka ran wata rana zai shiri ta dalilinki, amma na san yanzu abu ne mai wahala Mansur ya daina abin da yake yi. Salma ta ɗago daga jikin Inna ta ce, ni kaina kukan rabuwa da ke nake, ta yi na jima ban zo gidan nan ba. Ki sa a ranki Mansur zai shirya, addu'a a wajen uwa ba ta faɗuwa ga ɗanta banza. Inna ta murmushi tana shafo kumatun Salma ta ce, iyayenki sun ji daɗi, ina ma a ce ni ce Allah ya yi wa baiwar samun ‘ya kamar ki. Salma ta ɗauko mayafinta tana saka ta ce, inna ai kuwa Allah ya yi miki babbar baiwa da ya baki ɗa namiji. Ki gode wa Allah a koda yaushe a cikin kowane hali. Ki tuna da akwai fa wanda kika fi, duk yanda naki ya kai ga fanɗarewa, akwai 'ya'yan da suka fi shi nesa ba kusa ba. Wasu 'ya'yan nasu fashi suke yi, wasu 'ya'yan nasu 'yan mafiya ne. Ƙarshe ma za ki ga wasu har iyayen suke badawa don neman duniya. To ke kwa naki kin ga ai bai kai haka ba. Inna murmushi kawai take tana kallon bakin Salma yadda take motsawa tana magana cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Duk abin da ta burge ta take. Duk a zuci take wannan zancen nata. Ashe bata san duk a fili take wannan sumbatun na yabon Salma ba. Salma har ta soma tafiya amma Inna bata farga ba sai da Salma ta ce, Inna wai lafiyar ki ƙalau kuwa kika yi shiru? Duburburcewa ce ta ce, ba komai wallahi, ina tunanin gashi ban san gidanku ba ne. Da sai na leƙo zuwa bikin naki ko? Salma dariya ta ce, ba komai Inna, zan turo direba ya ɗauke ki insha Allahu. Yauwa ga saƙonki Umma ta ce na kawo miki kuma tana gaida ki. A'a wai Salma ba kwa gajiya? Ki gaishe ta ki ce mata na gode. Wallahi har kunya nake ji har yanzu ban taɓa zuwa godiya ba. Salma ta ce wace godiya Inna? Ai wanda ya san darajar kyauta ba zai taɓa damuwa ba dan ya ba da abu. Ba sai kin yi godiya ba Inna. Inna maraice yana yi, bara na koma gida. To Salma gashi kin zo ban baki komai ba. Salma ta sake dara ta ce Inna ba kya gajiya da nanata magana. Ni dai idan malam ya zo ki gaishe shi. Nan ta wuce Inna tana ta tsaya ta raka ta, ta ce a'a ta hutar da ita. Da sauri ta koma mota ta bar unguwar don ta soma jin sauyi a jikinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.